Wani abu? Shi hadisin da ya kawo maganar rajamu, biri, daga biri aka kawo magana. Akwai Amr bin Maimun. Ga nan cikin Sahih Bukhari, kawo mu karanta wurin. Kawo mu karanta shi. A cikin Sahihul Bukhari gashi nan, ga Sahihul Bukhari al-mujalladu thalis, hadisi na 3849. Yace an Amr bin Maimun qal, ya ce ra'aitu fil jahiliyyati qirdatan. Wai Amr bin Maimun ya ce na ga wato wata biranya a cikin wato lokacin jahiliya. Ijtama alaiha qiradatun, birrai sun taru akan ta, jam'i na biri. Qad zanat, wai ita birin zina ta yi. Farajamuha, sai suka ci gaba da jifarta. Shi ma Amru ya ce farajamtuha ma'ahum, ni ma sai na kama masa, na ɗauko abin jifa, na ci gaba da jifa. Sai aka ce to wannan shine hukuncin rajamu. Tambayar da zan yi maka shine, shin yanzu su birai yaushe suke yin aure har aka gane wannan zina ta yi? Kuma shin yaye bayani su biran gaya mashi suka yi, suka ce wannan zina ce ta yi?
Gaskiya ne.
Kuma dama suna yin aure har aka samu biri yayi zina. Ya kamata mu duba karatun nan. Kuma wannan abin za a tilasta ma a ce dole sai ka yadda wai.
Ƙwarai ko.
Wannan kuma ƙarya ce. Wai qad zanat, wai ita birin zina ta yi. To kuma can nan cewa ya ra'aitu fil jahiliyyati, na gani a zamanin jahiliya. Shin yanzu a fa hukumar jahiliyyati ya bugun, yanzu hukuncin jahiliya shi kuke nema mana kuma?
Gaskiya ne.
Ai ce ra'aitu fil jahiliyyati, na gani a zamanin jahiliya. To kai yanzu mutumin Annabi Muhammad, me ya haɗa ka da hukuncin jahiliya? Wa man ahsanu min Allah hukuman liqaumin yuqinun. Shine aka ce afa hukumar jahiliyyati yabghun, su mutane hukuncin jahiliya suke nema, suka ce i gaya. Eh? Kuma shi kisa sai in kashe wani kai, amma haka kawai a ce wai a kashewa ne yayi laifi kaza, a'a, shi hukuncin kisa sai in kashe mutum kai sannan a kashe ka. Annan nafsa bin nafsi. Kuma wai sai aka ce ita wai ayar rajamu, wai da akwai aya cikin Qur'ani, wai wata dabba ce ta cinye ta, tana ƙarƙashin gadon Aisha. A wani tarwaya aka ce wai batun kama a ce ya akwai haka, wata wuri kuma aka ce dajinin zakara ne ya shiga ya cinye wannan aya. Wai yana nan a cikin Ibnu Majah, Kadiba Ibnu Majah, hadisi na 1944. Ya ce an Aisha, daga Aisha, qalat, ta ce, ya ce nazalat ayatul rajmi, a'a, ya ce ta ce unzilat ayatul rajmi, an saukar da ayar rajmu wa rada'atul kabir da kuma rada'atul kabir ashirin, cewa so 10 ake shayar da yaro. Wata magana ce can daban. Ya ce walaƙad kana fi sahifatin, ita wannan ayar rajamu tana cikin wata takarda ta tasariri a ƙarƙashin gadona. Falamma mata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da manzon Allah ya rasu, wata shagalna bi mautihi, muka shagala ɓangaren harkokin rasuwar shi, da khala dajinin, sai wani zakara ya shiga, fa akala ha, sai cinye ayi.
A'a.
Dalilin bacewa ayi kenan, aka neme ta aka rasa. Wani wuri kuma aka ce duwai batul lana, wata dabba ce kawai ta shiga ta cinye. To ina maganar da Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra, mu ne muka saukar da Alqur'ani, wa inna lahu lahafizuna, mu za mu tsare shi.
Gaskiya ne.
Haka ce mani wata dabba ce ta cinye wata aya, wai daga nan shikenan aka rasa inda aya ta yi.
To.
Eh? Har aya fa kawo ta suka yi wai ash-shaykhu wash-shaykhatu idza zanaya albattata farjumuhuma jaza'an bima kasabana kalan min Allah wallahu azizun hakim. Eh, wai aka ce ita cikin Suratul Ahzab take asali. Aka ce doguwar sura ce, aye babba ce, daga nan ta ɓace, wai aka rasa shi kenan. Amma sai aka ce amma duk da haka hukuncin yana nan. Allah ya sabkar da aya kuma ya alƙawarin tsare abin shi, ka ce akuya ta ci.
Gaskiya ne.
Ka je ka diba, yana nan cikin Sahihu Muslim, aljuzu sani, inda suka kawo magana a shaykhu wa shaykhatu a can ƙarƙashin wajen shirin shi. Aljuzu sani, hadisi na 1691, qal, ya ce qala Umar bin al-Khattab, Umar bin al-Khattab ya ce da kusa Sahihu Muslim nan.
To.
Saboda a riƙa duba wurin kasu ce ƙarya ne babu.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Shi yasa ka san da ka muke kawo abun, to amma in an kawo su ce ƙarya ne ba abun. Amma aka ɗauko aka ɗaga ga Sahihu Muslim. Ya fito? Aljuzu sani, hadisi na 1691, qal qala Amr bin, wato qala Umar bin al-Khattab, Umar bin al-Khattab aka ce ya ce, wa huwa jalisun ala minbari Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yana zaune akan minbarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace inna Allaha qad ba'asa Muhammadan sallallahu alaihi wasallam bil haqq, haqiqa Allah Ya aika Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bil haqqi, da gaskiya. Wai wa anzala alaihi alkitab, kuma ya sabkar da littafi gare shi. Fa kana fi ma unzila alaihi, cikin abin da aka saukarwa annabi, ayatul rajmi, akwai ayar rajmu wai ta jefewa. Yace fa qara'anaha, mun karanta ta, wa wa'ainaha, mun haddace ta, wa aqalnaha, mun fahimce ta. Farajama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yayi rajamu, ya jefe. Wa rajamna ba'dahu, bayan ya rasu ma mun yi rajamun nan. Yace fa akhsha, na ji tsoro, in ɗalibin nasi zamanun, idan lokaci ya tsawo wata rana komin daren daɗewa, an ya kula ƙa'ilun, kada a samu wani mutum ya ce ma najidur rajima fi kitabillahi, mu ba mu ga rajimu cikin Qur'ani ba. Yace ina jin tsoron kada wata rana a samu wani ya zo ya ce haka nan. Eh? Wai tsoro yake kada wata rana, toshiya ce, toshiyar baki ne.
Haka yake.
Kada wata rana wani ya zo ya gano. Saboda haka ƙarya kuka yi masahabbai, ba sahabin da zai faɗi wannan.
Gaskiya ne.
A ƙarya, ba sahabin da zai faɗi wannan. Annabi ba zai kawo wannan magana ba, sahabi ma ba zai kawo ba. Ina fata an gane. Ya ce fayadillu bi tarki farida, sai wannan mutumin in ya ce shi bai ba ruwan shi sai abin da ke cikin littafin Allah, sai ya bar wata farilla musamman anzalaha Allah, wadda Allah ya saukar da ita. Ya ce wa innar rajma fi kitabillahi haqqun, lalle rajma a cikin littafin Allah gaskiya ne, ala man zana, akan wanda ya zina, idza ahsana, in dai yayi aure, minar rijali wan nisa'i, cikin maza ko mata, idza qamatil bayyina, idan har aka kawo shaidu, au kana alhablu, ko kuma aka samu ɗa. Alhablu da ba, kamar yadda ake faɗin na igiya. Kaji ana cewa ta simu bi hablillahi. To a nan alhablu abin da take nufi jariri, ya zama an samu ta haihu. Awil i'tiraf, ko kuma mai zina yayi i'tirafi ya ce tabbas na yi. Ina fata an gane. To in ka diba ƙarƙashin lamba ta biyu ƙarƙashin wannan hadisin can, sai aka ce ash-shaykhu wash-shaykhatu idza zanaya, wai ayar da ta bace din wai ita ce ash-shaykhu wash-shaykhatu idza zanaya. Ina fata an gane. Saboda haka wannan abun ya saba ma Alqur'ani, ba annabi ne ya faɗa ba, ƙarya aka yi wa manzon Allah.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Kuma ƙarya ga Tadribin Rawi shi ma ya fito. To abin da nake so a lura da shi shine, idan Imamul Bukhari cikin littafin Sahihul Bukhari ya kawo magana, wai in ka ce wannan magana baka yarda da ita ba, sai a ce ka karyata manzon Allah, ko kuma ka karyata magana annabi, ko ka karyata hadisin annabi. Ina son duniya ku yi adalci. Shi wa Imamul Bukhari da zai rubuta wannan littafin, ga Tadribin Rawi, bayani yayi, ya ce mafarki yayi ya zo ya rubuta wannan abu. Kuma sannan annabi ya koma ga Allah, sahabbai sun koma ga Allah, tabi'ai sun koma ga Allah, shine yayi mafarki ya ga ya kamata ya rubuta.
Ƙwarai ko.
Biɗa ce yayi.
Haka yake.
To kuma ya za a idan ka ga abu ciki ka ce baka yadda ba, shikenan sai a ce ka ta manzon Allah? Eh? Saboda in ba a fiddo abun nan fili fa, wasu sai su yi tsammanin shi Imamul Bukhari nan tare suka yi zamani da sahabbai. To ba sahabbai ba, tabi'i ma bai gani ba.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Kuma ga abin da ya faɗa, mun sha karanta wannan abu a cikin Tadribin Rawi na Imamu Suyuti, wato shafi na 52. Ya ce na farko farkon a yi littafi a ce wannan littafin sahihi ne, ya ce to Imamul Bukhari shi ya fara yi a yi littafi a ce duk abin da ke cikin sahihi ne, ya ce shi ne farko. Ya ce ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce a cikin bacci na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ka annani waqifun bayna yadayhi, ya ce kamar gani tsaye gaban shi, wa biyadi mirwahatun azubbu anhu, hannuna akwai mafifici haka ina kore mashi kuda, ina mai firfita. Ya ce ah, fasa'altu ba'd al-mu'abbirin, ya ce sai na tambayi yan fassarar mafarki, irin malaman tsubu da ke fassarar mafarki, sai ya tambaye su ya ce me ma'anar wannan mafarkin? Faqala li, sai ɗaya daga cikin su ya ce mani, bai hawaɗi sunan kowane ne ba, ya ce anta tazubbu anhu al-kaziba, zaka riƙa kore ma annabi ƙarya ne. Ya ce fa huwa allazi hamalani ala ikhraj al-jami' sahih, ya ce kawai dalilin wannan mafarki shi ya ɗauke ni kawai na gabarin rubuta wannan littafi. To can kai kuma kai ka zo wajen ƙaryata Salatul Fati kace Tijjaniya mafarki ne na Shehu Tijjani, nan kuma Imamul Bukhari shi ma mafarki ne yayi, sai ka ƙaryata mafarkin Shehu Tijjani kuma baka ƙaryata mafarkin Imamul Bukhari ba. Kuma duk mafarki ne, kuma duk cikinsu ba annabi, ba sahabi, ba tabi'i.
Gaskiya ne.
Kuma kana ɗauko littafin Jawahirul Ma'ani ka karanta abin da ke ciki ka ce ba haka yake ba, ka ce ai mafarki ne, shi ma kuma gashi wannan wanda ka imani da shi, shi ma mafarkin ne.